Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Fatima, kashi na 23 na marubuciya na Amira. Cikin kwantar da murya Kamal ya ce, "Don Allah aboki, ka yi haƙuri ka bari a yi mata aikin nan. Ka ga wallahi tana sake kaiwa matakin ƙarshe. Don Allah ka duba maganar." Ransa ne ya fara ɓaci ya ce, "Kun ga, please ku daina faɗa min irin wannan maganganun. Wallahi ba zan iya ba, ku rabu da ni. Ban ce kowa sai ya ji tausayina ba, amma ni ina tausayin kaina, ba zan iya ba." Cikin faɗa Jawad ya ce, "Dole ka ce haka tunda kana tunanin ka gama da rayuwar yarinya, ka yi mata ciki, ka yaudari mutane da dama da cewa ba ka son ta, ka fake da cewa ka yi ne saboda ta samu lafiya, amma yanzu ka kasa yin abin da za ka taimake ta. Wallahi Imad, ka yi matuƙar bani mamaki, kuma bari na faɗa maka. Idan har baka yadda an zubar da cikin nan ta daɗin rai ba, to wallahi sai na ɓallo maka ruwa. Sai na ɓallo maka ruwa, sai na yi abin da ko kana so ko ba ka so dole ka bari a zubar, saboda haka zaɓi ya rage naka. Wani kallon banza Imad ya masa sannan ya ce, "Idan ka fasa ba ka ƙaunar Allah da Annabi Jawad. Babu wanda ya isa ya sanya ni na yi abin da ban yi niyya ba, kuma wallahi ko waye za ka faɗawa ba zan bari a zubar da abin da ke cikin yarinyar nan ba, saboda haka kar ka fasa, ka je duk inda za ka je." Waje Jawad ya yi bai ce komai ba, zuciyarsa matuƙar ɓaci. Kallonsa Kamal ya kafin ya yi magana ya ɗaga masa hannu ya ce, "Da Allah Kamal." Shiru ya bai faɗa abin da ya niyya ba ya ce, "Ina take?" Nuna masa ɗakin ya yi sannan ya bar wajen. Zaune yake gefenta yana ba ta shayi, a hankali take karɓa, ko rabi ba ta sha ba ta girgiza kai. Babu yanda bai yi da ita ba ta ƙi karɓa, hakan ya sa ya ajiye. Komawa ta ta kwanta tana sauke numfashi, kusan minti 5 sai ta ce, "Uncle." Da sauri ya ce, "Na'am." "Ka siyo min mangwaro please." Shafa kanta ya ce, "Mangwaro kike so?" Gyaɗa masa kai ta yi ya ce, "To bari na siyo miki, amma kar ki yi bacci." Gyaɗa masa kai ta yi sannan ya tashi ya gyara mata duvet ɗin ya fice daga ward ɗin. Waro idanunta ta yi duk yanda suka yi cikin bakinta na rawa ta ce, "Daddy." Riƙe hannunta ya yi yana jin kamar ya fashe da kuka ya ce, "Fatimatu." Fashewa ta yi da kuka tana jin numfashi. Girgiza mata kai Daddy ya ce, "Daina kuka irin haka kin ji, ki yi haƙuri, ni ne duk na jawo miki, kin ji, ki yi haƙuri." Kasa ƙarasawa ya yi saboda wani kuka da ya ci ƙarfinsa. Rabonsa da ya yi kuka a rayuwarsa har ya manta sai yau. Dalilin abin da Imad ya yi wa Fatima. Shafa kanta ya ce, "Kar ki damu dear, kar ki damu. Zan yi abin da ya kamata, zan ƙwato miki haƙƙinki." Kallon Jawad ya ce, "Ɗauke ta Jawad." "Ok," Jawad ya ce sannan ya ɗauke ta kamar yadda Daddy ya ba shi umarni suka fita daga asibitin. Kai tsaye airport suka shige inda jirgin su ke jiransu. Cikin mintuna kaɗan jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja. Kalle-kalle ya shiga yi a ward ɗin amma bai ga alamar ta ba. Har toilet ya duba amma babu Fatum. Fitowa yana ganin wata nurse ya ce, "Ke please, kin ga inda Fatima ta yi?" Da yake sun santa ta ce, "Eh, eh sir, General Ibrahim ya tafi da ita tun ɗazu." Jiya gabansa ya yi wa mugun faɗuwa ya ce, "Yaushe?" Ta ce sun ɗan jima, don gaskiya yanzu sun kai Abuja. Bai tsaya sake sauraron ta ba ya waje cikin tashin hankali. Cikin 'yan mintuna ya gama haɗa komai, zuwa rabin awa jirginsa ya sauka cikin garin Abuja. Sosai yake kallon compound ɗin gidan, ganin motoci da yawa ya sa ya tabbatar da cewa ba Daddy ne kaɗai ya dawo ba. Ko sallama bai yi ba ya shiga falon, zaune ya tarar da su da alama wani tattaunawa suke kan maganar. Tsayawa ya daga gefen kujera yana kallon Momi. Ko gaishe ta bai yi ba ya ce, "Momi, ina Fatima?" Kallonsa kawai ta yi amma bata ce komai ba. Ya kalli Daddy wanda yake kallonsa tun da ya shigo. Jawad ne wanda ke zaune gefen Daddy ya kalla ya ce, Tana ina Jawad? Shiru shi ma ya masa ya tsaki sannan ya kalli Daddy ya ce, Daddy, tana ƙarƙashin kulawa. Bai kamata ka ɗauko ta daga asibiti ba, bai kamata, kamata ya yi. Wasu maruka da Daddy ya yi masa ya sanya ya riƙe kuncinsa kafin ya yi magana. Daddy ya cikin tsananin baƙin ciki da ɓacin rai. Kai har kana da bakin magana? Har kana jin za ka iya zuwa ka tsaya a gabana saboda baka da kunya kenan? Na baka yarinya amana kawai ka zauna da ita na wata 3 shine abin da ka kasa. Har ka iya saka hannu ka dinga dukanta, ka zage ta, ka ci mutuncinta, duka bai ishe ka ba. Har ka iya yi mata ciki bayan lalurar da ka sanya mata, kuma shine yanzu ka iya takowa ka zo nan wajen ko? Shiru Imad ya bai ce komai ba. Daddy na ci gaba da faɗin, wallahi idan har sunana Ibrahim Baira, babu kai babu Fatima har abada. Babu wata alaƙa da za ta haɗa ku, sannan cikin da ke jikinta sai an zubar da shi a yau ba sai gobe ba. Kai ka yi kaɗan ka raina min hankali, ba a haifi ɗa ba. Zan nuna maka asalin kalata yanzu. A fusace Imad ya kalli Daddy da duk sauran mutanen da ke falon sai kuma ya ce, Daddy, ka yi haƙuri abin da ya faru, zan kuma karɓi laifina duk inda za a je, amma ba zan taɓa yarda a zubar da abin da ke cikin yarinyar ba, saboda daga shi ba zan taɓa samun wani ba, kamar yadda ka sani a baya, yanzu ma haka take. Saboda haka na shirya karɓar kowane irin hukunci, amma banda na cire cikin da ke jikinta. Ka yi haƙuri. Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "Okay, mu zuba mu gani tsakanin ni da kai, zan ga mai gaskiya." Mai martaba ne ya miƙe yana kallon su ya buɗe baki zai magana, ɗaga masa hannu Daddy ya ce, "Babu ruwanka Muhammad, ba na son kowa ya shiga maganar nan, kowa ya yi shiru." Shiru mai martaba ya yi don tun da ya ga Daddy ya yi haka to ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, kuma abu ne maiwuwaci ya sauko. Kallon Imad ya ce, "Ba na son ganin ka a cikin gidan nan, nan da minti 10 ka bar gidan nan." Imad ya ce, "I'm sorry Daddy, zan tafi amma ka fara kira Fatima saboda tare za mu." Wasu tagwayen marukan Daddy ya ƙara sauke masa a fuskar shi, zuwa lokacin fuskar ta yi jajir saboda kasancewarsa fari. Cikin zallar ɓacin rai Daddy ya ce, "Wallahi na rantse da Allah ba ka isa ka ɗauki yarinyar nan ba har ƙarshen rayuwarka kuwa. Sannan kuma abin da ke cikinta tamkar an zubar da shi ne. Ka rubuta takardar saki ka turo kamar yadda na tsara." Cikin zallar ɓacin rai Imad ya shige ɗakin bedroom ɗin Momi, da kallo suka bi shi har ya fito hannunsa riƙe da Fatima wacce take kallon sa sai rarraba idanu take. Yana zuwa ya kalli Daddy ya ce, "I'm sorry Daddy, zan tafi da ita saboda tana ƙarƙashin magani. Kamar yadda na faɗa ba zai yi a bar ta haka ba." Gaba ya zo zai yi, Daddy ya sha gabansa yana yi mashi wani irin mugun kallo mai cike da ma'anoni daban-daban. Daddy ya kalle shi ya ce, "Imad, yaushe na fara wasa da kai?" Shiru Imad ya yi ba tare da ya kalle shi ba. Daddy ya ce, "Bari na gaya maka wani abu. Na rantse da Allah ka yi kaɗan ka juya ni, kuma kai ba ka isa ka bijirewa umarnina ba. Dole sai ka sake ta, kuma maganar tafiya da ita ba ka isa ba. Saboda haka yana da kyau ka san haka, sha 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 kawai." Daddy na gama faɗin haka ya fizge hannun Fatima wanda Imad ya riƙe. Da sauri ta runguma Daddy tana sakin ajiyar zuciya don ta yi matuƙar tsorata. Shafa kanta Daddy ya yi bai ce komai ba. Mai martaba ne miƙe yana kallon Imad ya kama hannunsa suka yi waje, da kallo kawai suka bi su. Sannan Jawad ya ce, "Daddy, za a mayar da ita asibiti saboda yanayin jikin nata." Daddy ya ce, "Shi kenan, ka kai ta, ka kula da ita." Gyaɗa masa kai ya sannan ya kalli Fatima wacce har sannan take jikin Daddy ya ce, "Dear, zo mu tafi." Babu musu ta taho wajen nasa tana tafiya kamar za ta faɗi. Ita kaɗai ta san irin azabar da take ji sosai ta ba wa Jawad tausayi. Yana riƙe da hannunta ya ce, "Ko na ɗauke ki?" Da sauri ta gyaɗa mashi kai, sunkuya ya ɗauke ta tamkar bebi.
Sannan suka fita. Dafa kafaɗarsa ya yi ya ce, "Ka yi kuskure Imad, kuma kai ma ka san irin haka za ta iya faruwa tunda ka san halin Daddy. Bai kamata ba abin da ka aikata, yarinya ce kuma ita ba ta da laifi. Har zuwa yanzu ba ta san da wata maganar aure a tsakaninku ba. Ba ta san me ya faru ba, ko ma da a ce ta sani abin da kai mata ba daidai ba ne, saboda ya zama kamar cutarwa, ba ka nuna mata tausayawa ba ko kaɗan. Ko da ba 'yar uwarka ba ce bai kamata a ce ka aikata hakan ba, saboda haka dole ne yanzu ka ɗauki hukunci yanda ya zo maka. Tashin hankali ba naka ba ne, duk abin da aka ce ka yi shi ne abin da za ka yi har yaya ya sauko daga fushin da ya yi ya baka matarka." Girgiza kansa kawai ya yi ce, "Daddy, ni fa ban ce sai Daddy ya bani ita na ci gaba da rayuwa da ita ba. Wannan ba shi ne matsala ta ba, ni kawai abin da ya dame ni shi ne abin da ke cikinta, kuma ba zan taɓa yarda Daddy ya saka a zubar da cikin ba saboda ba shi da asara, ni kuwa ni abin ya shafa. Wallahi Daddy ba zai yiwu ba, kawai Daddy ya bani ita zuwa sanda za ta haihu sai na dawo masa da ita." Murmushi irin na manya mai martaba ya sannan ya ce, "Imad, dole sai ka kwantar da hankalinka. Tashin hankali ba naka ba ne, ka kwantar da hankalinka yanzu ka shiga mu je ka ba shi haƙuri sannan mu koma Kano. Lokaci zuwa lokaci sai ka dinga zuwa kana duba jikin nata kana sake ba shi haƙuri har ya haƙura. Ka san dai halinsa tun da ba yau ba kuma ka san ya fi ka iya kafiya da gaddama. Sannan kuma gaba yake da kai tun da mahaifinka ne, dole ka kwantar da hankalinka." Shiru Imad ya yi ba wai don ya ɗauki maganganun mai martaba ɗin ba, don shi ma lamba ɗaya ne wajen iya gaddama. Kama hannunsa ya yi bai ce komai ba ya bi bayan shi suka koma cikin gida. Zaune suka tadda Daddy suna magana da Dr. Muktar. Zama mai martaba ya sannan shi ma Imad ya zauna gefensa bai ce komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Please yaya ka yi haƙuri a bar maganar. Wannan zubar da ciki laifi ne an riga da an aikata kuma yanzu za a yi, saboda haka don Allah ka yi haƙuri. Wannan abin ya wuce." Rai a ɓace Daddy ya ce, "Muhammad, babu ruwanka a wannan maganar. Ka cire kanka, shi bai isa ba kuma yanda na ce haka za a yi. Dole ne ya karɓi hukunci." Miƙewa Imad ya fusace ya ce, "I'm sorry Daddy, amma ni ban ce sai na ci gaba da zama da ita a matsayin mata ba. Wannan ba shi ne damuwata ba, ni magana nake a kan cikin jikinta shi ne kawai." Daddy ya ce, "Ka ɗauka wasa nake maka kenan ko kuwa ni dama abokin wasanka ne? Yanda na faɗa ɗazu yanzu ma haka abin yake, dole sai an zubar da cikin jikinta domin babu shi cikin yarjejeniyar da muka ƙulla wacce ka ci amana." Ya ƙarashe maganar yana watsa masa harara. Juyawa Imad ya yi zai fita shi kuma ya shigo falon, dalilin da ya sanya shi ya ja ya tsaya gefe kenan. Sai da suka gaisa sannan Daddy ya ce, "Ya ake ciki doctor?" Kamal ya ce, "Sa jikinta da sauƙi. Sai dai dole akwai buƙatar zubar da abin da ke cikin nata. Ta haka ne kawai za a samu damar yi mata aikin, saboda haka mijinta zai je ya saka hannu." Shiru Daddy ya yi ganin ashe Imad ya jima da barin falon tun lokacin da Kamal ya fara magana. Kwafa ya yi sannan ya ce, "Kar ka damu, a je a yi duk wani shirye-shirye, za a saka hannu." Ok Kamal ya ce sannan ya tashi suka yi sallama ya fita don zuwa garin kenan. Wajejen ƙarfe 7 ya shigo cikin gidan fuskarsa kwata-kwata babu annuri. Kallonsa Salma ta yi da take falo ta har ya yi gaba ya ce, ta ce baka ji ba. Tsayawa ya cak ba tare da ya juyo ba. Komawa ta yi gabansa tana kallon shi da idanuwanta wanda suka kumbura saboda kuka. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ina son zan yi magana da kai idan babu damuwa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina jin ki."
Numfasawa ta yi ta ce, "Na ɗauki tsawon shekaru tare da kai. Muna zaune zama na babu daɗi, bana burge ka ko kaɗan. Ni kuma saboda irin son da nake maka, na ƙi haƙura da kai, na jure duk wata rashin ko in kula da ka nuna min. Amma duk da hakan ban tsira a wajenka ba. Daga ƙarshe sai ka ƙara aure, bayan ka ƙara aure ka kawo min ita cikin gidan nan ba tare da ka sanar da ni ba saboda.